Abinda kusa a huɗuba take ɗauke da shi al'umma shine kada mu mance kuma kada mu rabkana da yin addu'o'i. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya umarni da a roƙe shi kuma ya yi alkawarin karɓa ma wanda ya roƙe shi. Ina shaida babu an bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, ba mu bauta ma kowa in ba shi kaɗai ba. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne kuma zaɓaɓɓen Allah ne. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam da alaye da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ko mutane, ku ji tsoron Allah ta'ala, domin duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kiyaye shi kuma zai shiryar da shi zuwa ga mafi alkhairin al'amarin addininsa da kuma duniyarsa. Subhanahu wata'ala ya ba da labari a littafinsa yana mai kwaɗaitar da bayinsa da addu'a da roƙonsa, cewa shi yana kusa da su kuma mai karɓa addu'a ne, cewa yana ba su abin da suka roƙa, yana tabbatar musu da fatansu. Allah ta'ala na cewa idan bayina suka yi tambaya game da ni, idan suka tambaye ka game da ni, ka ce masu ina nan kusa, ina karɓa kiran mai kira yayin da ya kira ni. Allah ta'ala na cewa wane ne wanda yake karɓa ma wanda ke cikin halin kunci idan ya kiraye shi, kuma ya yaye mashi damuwa da baƙin ciki in ba Allah ba? Saboda haka wajibi ne a kanmu mu yi addu'a, mu yi riko da dalilai, domin abu ne sananne ba sai an faɗa mana ba. A yanzu muna cikin tsanani da kuncin rayuwa na fitintunu da suka gewaye mu. Muna cikin tsananin buƙata ta yawaita addu'o'i don Allah ya yaye mana abin da muke cikinsa na takura, ya ɗauke mana wannan bala'i da musiba, ya kuma tsare mu daga gare ta, daga fitinar 'yan kidnapping da kashe-kashe da sata da korar mutane daga gidajensu da sauran musibu waɗanda suke sun game kowa kuma sun takura mu kowa, sun sa mai baƙin ciki. Ya ku bayin Allah, duk da cewa mu muna rayuwa a wani zamani wanda ke da kayan faɗa, zamani wanda ke da kayan harsasai da bindigu da matara kama da su, sai dai al'umman manzo sallallahu alaihi wasallama muna da wani makami mai ban mamaki kuma mai aiki take, shine makamin ƙanƙan da kai ga Allah da kuma addu'a, makami na ganawa da Allah Ubangijin ƙasa da sammai, makamin nan mai girma wanda da shi ake tunkuɗewar kowane irin bala'i, makamin da ake tunkuɗe mummunar ƙaddara da shi. Babu wani abu wanda yake mafi girma ga Allah fiye da addu'a. Za mu sha mamaki yayin da muke karanta tarihin annabawa da manzanni, sun shiga jarrabawa da bala'i waɗanda jama'unsu suka sa su a ciki, amma sakamakon haƙurinsu da komawarsu ga Allah da yawan ganawa da Allah da addu'a, amsa da karɓawa da ijaba ta zo masu. Amma duk da haka sai da suka dage, su kansu annabawa ɗin suka nace, suka nemi agaji da ɗaukin Allah, suka riƙa kiran Allah ya Rabbi ya Rab. Saboda haka wajibi ne gare mu, ba addu'a za mu yi kaɗan ba, dagewa za mu yi. In har annabawa za su dage, mu kuma wajibinmu ne mu ma mu dage, da kuma yin ibadu da ɗa'a waɗanda ayyukan da shari'a nassosinta sun zo da kwaɗaitarwa akan cewa waɗannan ayyuka suna tunkuɗa bala'i, kamar neman halal da cin halal, kamar yaye ma musulmai baƙin ciki da damuwa, kamar yin sadakoki. Kuma ka mu daga yin mako da rowa da kuma aikata manya-manyan zunubai, domin suna cikin abin da ke jawo azaba da halaka. Ya ku bayin Allah, kada wani mai tsammani ya sa tsammanin cewa dan muna ta magana akan addu'a, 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 Allah ya kawo mana ɗauki akan azzalumai, kada wani ya tsammanin cewa wai mun rabkana game da abin da ake kiya kare kai, abin da ake kira wai kare kai. Kariyar kai ɗin nan muna sane da ita, musamman kowa da kunnensa kwana biyu da suka wuce ya ji gwamnatin jihar nan tamu ta Katsina ta yi sanarwa tana yekuwa ƙarara cewa kowa ya tashi ya kare kansa, al'umma su tashi su kare kansu ga waɗannan azzalumai waɗanda ba su gushe ba suna kai magaruruwa farmaki, suna tsame mutane guda-guda, suna kuma aikata musu miyagun ayyukan da har 'ya'ya da mata ba su tsira ba.
Wani lokaci ma bayan sun karɓe dukiyoyin kuma su kuma kashe. Lallai ga Allah muka fito kuma ga Allah za mu koma. Wannan kariyar da ake ta magana a kanta, muna fatan ta zamanto alkhairi a ƙarshenta, amma ba za mu dogara ga ita ita kaɗai ba, mu mance da Allah wanda shi ne ke ba da kariya ga waɗanda suke masu imani. A'a, za mu riƙi wannan kariya da aka yi kiranye zuwa ga yinta, tana daga cikin abin da yake riƙo ne da sababi, domin dankwafewa da zaunewa a ta tsamar mutane babu kataɓus bai da wata fa'ida. Al'amarin kuma kullum ƙaruwa yake yana hauhawa, su kuma mutane suna cikin ruɗu da kiɗimewa, ga tsoro da firgici, bacci bai yiwu ga mutane sai da ido ƙwara guda. Ya kamata mu tambayi kawunanmu, wannan al'amarin in ya tafi a haka yaushe zai ƙare? A cikinmu ba masu zuciyar da za su iya ji ne? Ba masu ji a jikansu ne don su samu tausayi ga kansu ga al'umma? Ina shugabanninmu da hukumominmu da masu ƙarfinmu da masu dukiyarmu? Shin suna da kunnuwa da suke sauraron abin da ke faruwa ne? In ko suna da kunnuwan, to waɗannan kunnuwan nasu sun kai musu ga zuci, suna da zuciyar da take jin ciwon abin da ke faruwa? In kuma suna da zukatan, a cikin zukatan akwai niyya mai ƙarfi ta son wannan abin ya kau? In kuma suna da son wannan abu ya kau a zuciyarsu, shin akwai hannu mai motsi tattare da su koko? Bai yiwu kowa ya matse hannunsa, ya maƙe hannunsa, da hukuma, da 'yan kasuwa, da masu kuɗi, da masu ƙarfi, a ce an yi shiru kuma a ce ana son wannan abin ya kau a takaitaccen lokaci. Dole ne waɗansu sun ba da rayuwarsu amma ba su da ƙarfin makami. Dole mai shi ya ba da taimakonsa, ya ba da ƙarfinsa domin a samu. Shi yana can, su kuma suna waje. Haka yake yawan faruwa, amma ba zai yiwu babu taimako ga wanda ya ce ya ba da rayuwar shi ba. Akwai abin baƙin ciki, waɗanda suka ba da dama cewa za su riƙa gadin anguwa ciki da wajenta. An ce an sa ma gida naira 200 ko ma 500 a wata, amma a je ga mai gida daga ganin su ne ya fito murtuk, ran shi ɓace, yana kuma faɗa kan naira 200. Bai yiwu a ce ana son gyara amma kowa ya rumtsa hannunsa. Al'umma tana tsananin buƙatuwa zuwa ga wannan halin ya canza, musamman bayan Allah mutanen karkara waɗanda da yawa an watse abin nan ƙauyuka, an watse su, mutanensu sun watse, ba su ma san inda 'yan uwansu suka tafi ba. Al'umma, addu'a nunawar gazawa ce, mu nuna mun kasa, Allah ya taimake mu, mu nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana agaji da ɗauki, mu nuna kasawanmu da rauninmu da bukatunmu zuwa ga Allah. Ku roƙi Allah kuna masu yaƙini da cewa Allah zai karɓa muku. Idan yayewar baƙin cikin bai zo a yau ba, lalle zai zo gobe, kuma goben nan ba nisa gare ta ba ga waɗanda Allah ya ja kwanansu. Kuma insha Allahu bayan duhu sai haske, insha Allahu bayan wannan tsanani sai sauƙi. Allah ya faɗa, lalle tsanani yana tare da sauƙi, lalle tsanani yana tare da sauƙi. Kuma wannan al'amarin zai zama tarihi in Allah ya yarda. Wanda kuma bai tuba ba yana nan ya ɗauki kaya, sai a gaban Allah zai sauke su. Huɗuba ta biyu take cewa godiya ta tabbata ga Allah ta'ala wanda yake faɗa a littafinsa cewa Ubangijin kuna cewa ku kira ni zan karɓa muku. Ina mai shaidawa babu an bauta da cancanta sai Allah. Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa ne, wanda ya faɗa yake cewa babu abu mafi girma a wajen Allah fiye da addu'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa ƙasashe a cikin mutane shine wanda ya gaza yin addu'a. Tsiran Allah da aminci su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar kiyama. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah ta'ala, ku sani Allah ta'ala yana sane da zaluncin azzalimai. Allah ta'ala yana jinkirta halakawar azzalumai ne saboda wata maslaha, wadda maslahan nan za ta koma ga waɗanda ake zalunta, kuma za ta zama uquba ce ga waɗanda suke yin zalunci. Kuma Allah ta'ala kamun da ya ce zai ma azzalumai ya masa iyaka, kamar yadda yake cewa waccan alƙarya ɗin da ta yi zalunci mun halakar da ita, kuma mun sanya ma halakar wata lokaci. Saboda haka azzalumai suna nan kan lokaci, in lokaci za su tashi aiki. Kuma waɗanda aka kore daga wurarensu da mazaunansu da dukiyoyinsu da komi da aka ƙwace, Allah ya ɗauki alkawarin mayan musu da abinsu.
Zai mayar da su kamar yadda ya wahayi zuwa ga manzanninsa cewa fa'auha rabbuhum, fa'auha ilaihim rabbuhum, ubangijinsu ya musu wahayi cewa lanuhlikanna zalimin, wallahi sai mun halakar da azzalimai. Allah ne ya rantsuwa da kansa cewa wallahi sai ya halakar da azzalimai, kuma ku din sai mun zaunar da ku ƙasa a bayansu, gidajen da suka kore ku Allah ce za mu mai da ku. Allah ta'ala ya yi alkawari, in ka koma tarihi kaɗan baya, ya Fir'auna ya fitar da Banu Isra'ila, Allah ya ce fantaqamna minhum, muka ɗauki fansa akan Fir'auna da jama'arsa, muka nitsar da shi a cikin teku saboda sun ƙaryata da ayoyinmu, sun zamanto rafkanannu gare su. Allah ya ce muka gadar da ƙasa gabacinta da yammacinta ga waɗannan da ake raunatarwa, an mai da su masu rauni, an fi ƙarfinsu. Allah ya ce muka gadar da su ƙasa gabaci da yammaci, ƙasar da muka yi ma albarka, ita ce ƙasar Banu Isra'il. Allah subhanahu wata'ala yana jinkirta ma azzalumai har sai sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali, yana jibintar da su su so juna su ƙara ƙarfi, suna ta murna, yana ƙara musu daɗin lokaci da ƙarfi, suna ɓacewa suna ruɗuwa. Amma idan ya gewayo kansu kuma gaba ɗaya za a yi rinjaye a kansu. Duk lokacin da zaluncin azzalimi ya tsananta, jama'a ku sani cewa ƙarshen azzalimin ne ya zo. Allah ta'ala na cewa an yanke bayan jama'a waɗanda suke azzalimai. Da kansa Allah ta'ala ya gode ma kansa ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Kuma Allah ya ce kada ka yi tsammani cewa Allah marabkani ne ya shagala ga abin da azzalimai suke aikatawa, yana sane. Allah ya ce da sannu azzalumai za su sani wace irin majuya ce za a juyar da su. Ya ku bayin Allah, ku roƙi Allah ta'ala da ƙanƙan da kai da ɓoyewa. Allah baya son 'yan ta'adda. Ya Allah, kai mana maganin abin da ya dame mu. Allahumma inna nas'aluka al'afwa wal afiya fi dinina wa dunyana wa ahlina wa amwalina. Allahumma ansurna ala a'da'ina wa saddid ramiyatana wa qawwi shawkatana واجمع على الحق كلمتنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم عليك بالكدنافيين المعتدين، اللهم عليك بالكدنافيين المعتدين وعيونهم وأعوانهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم زلزل أقدامهم ونكس أعلامهم. اللهم أدر الدائرة عليهم وسق الوبال إليهم. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم اكفنا شرهم، اللهم اكفنا شرهم. اللهم من أرادنا بسوء أو شر فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وآمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا، وأعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.